Don Allah kan laifin Zara ya shafe ni, ya zamto kina fushi da ni.
Laifin menene? Kamal, ni da ba ni na auro ta ba? Kai ne Allah ya jarabta da ka tsaya ka yi kiwonta ka kula da ita har Allah isa ta dawo daidai yadda kake so. Yanzu zaman da kake na yi imanin ko abinci ba baka ci ba, ƙarshen ta ko karya ba kai ba.
Yanzu dai burin ki ya cika, gashi nan Umma ta yi fushi da ni. Gashi tun safe tun da na fita na ci abincin safe har yanzu ban ƙara cin wani abu ba saboda tsinannen kishin ki, gashi nan ta yi fushi da ni.
Ka daina zargin da sa hannuna wajen tafiyan Umma.
To da sa hannunki mana. Ni tun da muka fita daga gidan nan na ga Umma tana ta ɓacin rai, tana ta ɓacin rai. Na san muna fita sai an mata famfo.
Ta. Wallahi Zara, ni ma na yi tunanin wannan abun. Kafin in dawo daga wajen Umma sai da ni wannan tunanin.
Sannu.
Baby, wannan kuma wace ce?
To ai abin da nake shirin tambaya ki kenan kika riga ni. Na ɗauka ma ko kin san ta ne.
Ke kuma haka yazo miki a ke? To billahi lazi la ilaha illa huwa ki hankali da shi. A ke bi ka zo mata kenan. Wato ka ci moriyan ganga ka wurgar da ƙofa shine kake nuna baka gane ni ba ko?
Look babe, just forget about her. ba mamaki Wait mana in yi bayani.
Baby, dama sunan?
Ba mamaki wani ta sani Jafar. Amma ni me ya haɗa ni da wani Jafar? Ni da na dawo ƙasar nan jiya ma ina na santa.
Dama sunan ka Jafar ba Kebi ba?
Da Allah manta, ba mamaki wani Jafar ta sani da muke ɗan yanayi tare da shi, amma ban san ta ba. Mu je.
Kai Suwai ba, wallahi har yanzu wauta tana damun ki. In ban da wauta da shashanci, me ya dame ki? Ya har bai ci sunansa Kabiru ba.
Wallahi Umma ko? Saura kaɗan na gaya mata gaskiya. In ce ya cire min kuɗi, ya ce raka shi ya je ya ɗauki kayan bol, daga nan kuma na sake ganin shi.
Ba ka ce ɗauko kayan bal. Ka tafi ka ce ɗauko kayan bal.
Amma Ahmad, me yake damun ka ne haka?
Ni dama idan mace ta ɗau juna biyu da wuri take fara yin laulayi. Kinga, ina nufin da wuri take fara yin laulayi ne ko kuma sai bayan juna biyun nata ya kwana biyu?
Suwaiba ce ta fara laulayi?
Kai ma ka ji kenan.
Wai ke ma kina nufin kin ji abin da na ji?
Na ji mana.
Kuma shine ba za ki gaya min ba?
A'a. Ai ni ba zan shiga tsakanin miji da matarsa ba ne kawai. Ko abincin da ta dafa ɗazu ai bai yi daɗi ba, ban ci ba.
Ban taɓa tunani rashin wayanki ya kai haka ba.
To wai dan Allah Umma, me yasa kika ce haka? Na ga wannan cikin na Ahmad ne.
Ba haka nake nufi ba. Ahmad yana son ki. Bai kamata a ce kina ba shi labarin saurayinki ba.
Umma, amma yanzu idan na haihu ai zan iya komawa gidan shi ko?
Na goranta mata ɗin, ai ba ƙarya ne ba. Akwai igiyan aurenka a kanta ne?
Zinati, babu igiyar aure na akan ta, amma fa tana ɗauke da abin da yake da darajar da babu wani abu da ya kashi daraja. Aikin banza, aikin wofi kawai. Eh? Mutum ya dawo ma ba za ki san yadda za ki tsaya ki tarere mijinki ba. San yanzu ba ki san yadda ake kula da miji ba, Madina.
Ai na ga saboda ita ne ka karya alƙawarinmu na zuwa asibiti, saboda gaba ɗaya baka ɗauke ni da daraja ba.
Kin zubar da darajar ki da kanki, Madina. Kin bari kishi ya mai da ke mai son zuciya.